Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni naku Umar S. Calypso. Yau ɗin ma muna tare da wani karatu inda muke abu uku zuwa biyar a tafin hannun client ɗina, ma'ana abubuwa guda uku nake ɗauka a karatu a hannun wanda na karantawa nake bayani a kansu zuwa abubuwa biyar, ta yadda in kai na taɓa karanta maka, to wannan ƙarin bayani ne a tattare da kai, sai ka ji daɗin hakan. So yau za mu yi karatu akan wata duniya da ake kiranta Mercury. Menene in ya doso? Dama ai ina kan yi bayani akan bambance-bambance abin da ke hannun mutum ne akan wanda na taɓa karanta musu hannu. So muka kalla da kyau inda na yi circle ɗin nan, daga cikin wayannan gurare akwai wasu zanuka. To amma mu fara daga farko. Nan ga wasu zanuka inda suka ɗan rarrabe, wanda in sun haka suka yi haka, wanda yawanci nakan kalli hakan a tattare da hannun mutane. So wannan zane fate line ne, amma wannan za a kiran shi da multiple fate line. Fate line ɗin mai rauni ne, kun gane, multiple ma'ana kamar da yawa ba, to amma mai rauni ne. So samu a ce fate line ya kasance iya guda ɗaya wanda ya yake tsaya haka. To duka iya nan haka fate line ya karkata, ma'ana gabaki ɗaya wannan su fate line za a kalle shi da ya kalli Mercury, wannan kuma Mercury line za a kalle shi. So wannan da na yi circle ɗin da suka yi rarrabe ɗin nan ya nuna cewa a tattare da shi mai wannan hannu akwai samun nasara da arziki, amma kuma zai fuskanci ƙalubale sosai sosai. Kuma samun arzikin nashi ba ta fanni ɗaya ko ta sanadiyyar abu ɗaya ko ta guri ɗaya ko ta dalili guda ɗaya ba, sai ta dalilai mabambanta ko sana'a mabambanta ko aiki mabambanta. Abin da yake representing kenan ta fage daban-daban ko sana'o'i daban-daban. Idan muka kalla yanayinsa ya rarrabe, wanda rarrabewan ne yake nuna mana cewa ba sana'a guda ɗaya ba ne ko aiki guda ɗaya ba ne, sana'a ne mabambanta ko aiki ne mabambanta. To idan muka ƙara moving, shi kuma wanda ya yi saman nan, shi kuma ya nuna cewa akwai samun kuɗi a tattare da shi, ma'ana mutum ne da zai zamto cewa akwai samu, ma'ana zai riƙe kuɗi sosai, tabbas zai riƙe kuɗi, amma kuma me jifa jifa. Zai zamto cewa akwai wani lokaci na rayuwar shi da zai riƙe kuɗi sosai, amma bayan wannan lokaci zai ƙara ɗaukar lokaci kuma still kafin kuma ƙarin samu. Sai mu dawo kuma mu ga wani zane da yake nan. Wannan zane za mu kira shi da headline. Zane da ke nuna cewa zai kasance mutum mai ƙarfin lafiya, amma kuma sakamakon muka kalli lifeline ɗin shi bai tafi can ƙasa ba, zai kasance a lokacin ƙuruciya akwai ƙarfin lafiya. To amma irin lokacin da shekaru suka ɗan ja, let's assume na inda yake irin a ce shekaru 50 ne, amma daga 40 ne da wani abu, misali a ce 45 zuwa 50 zuwa abin da ya kai shekaru 60, a wannan lokaci gaskiya zai fama da rauni, rauni sosai, rashin ƙarfi ko rashin kuzari ko kuma wani ciwon da zai zamto cewa ya durƙusar da yanayin ƙarfinsa. Abin da yake nuni kenan. Sai mu kalli abu na gaba da za mu ƙara karatu a kan hannun nashi, shine fate line ɗin shi ya rabe, wanda rabewan fate line kamar da na bayani ko na sha bayani yana nuna cewa sana'a mabambanta ko kasuwanci mabambanta ko sana'a wasu gurare daban-daban. Sai still nan ma shine rabewan fate line ɗin nashi. To amma kuma me, sai ga triangle. Wannan zane ya ba triangle a nan, a nan kuma ya ba da fish. So wannan yanda za a gane, nan ya ba da alaman kifi, wanda ke nuna cewa kifin kuma ya kalli wannan duniyar sa sun, wanda ke nuna cewa zai samu ɗaukaka da nasara a rayuwa, zai zamto mutumin da zai yi suna. So idan muka dawo kuma muka kalli shi kuma nan triangle ya bayar, wanda dama karatun triangle a tsakiyar hannu a nan yake nuna matsala, amma kuma nan inda yake a duniyar Ketun ce, wanda take nuna cewa akwai samun nasara shi ma a tattare da shi, amma ya zamto cewa in yana harkar da ke alaƙa da harkar, in kana da irin shi kai kenan, za ka kasance in kana harkar, tunda shi wannan na riga na karanta mai hannun sa tuni. So wannan yana nuna cewa za ka kasance mutum da zamto cewa yana in kana harkar ma'adanai, harkar kayan ƙasa, harkar kuɗi, shige da ficen kuɗi, harkar import and export, wayannan fage ne ko wurare ne da tabbas akwai samuwar arziki a tattare da kai idan kana wannan gulɓin ko in kana wannan fannin, ka kai mai irin wannan kenan. So wannan shine zanen da za mu yi magana a kai. Sai kuma mu koma hannun gaba. So sai mu dawo hannun shi na nan gaba, sai mu ƙara duba da yanayin the same yanda dama ta fito haka hagun ta fito. In mun lura da nan ga triangle ɗin a nan, wanda abin da yake nuni kenan bayan triangle ɗin da ke nan gurin da ke nuna cewa samun arziki da nasara. So still akwai alamar fish da ya bayyana a haka.
Wannan analysis ɗin kun ga alama kusan biyu ne a gurin, ya ba triangle, ya ba da fish. So wannan shi ma alamar nasara ne a gurin sosai, samun arziki ne, gagarumin arziki. Sai kuma wannan duniyar, still sun ɗin shi, ga wani fish ɗin shi ma ya bayyana a gurin, wanda confirm, ko in ce ba zan dinga cewa confirm ba, amma in fact wannan shi ma alama ne samun ɗaukaka ko yin suna ko kaiwa wani mataki na rayuwa ko samun wata ɗaukaka. Still a nan ɗin ma ga wani fish wanda ba kowa ba ne za ku samu wannan nasarorin a hannunsa. Shi ma wannan fish alama ne samun ɗaukaka da arziki, amma in yana harkar da ke da alaƙa da kaman, tunda nan Obamas ce, irin harkokin da ke alaƙa da harkar tsaro ko jami'in tsaro ko wani abu makamancin wannan, ko harkar yanke hukunci dai haka misali. So sai kuma alama na gaba nan gurin triangle ne babba da ya fita. So bayyanar triangle a nan gurin kuma shi ma alama ne da ke nuna samuwar wata ɗaukaka ko wani gagarumin suna tashi ɗaya ko farat ɗaya da zai yi a taƙaice a tattare da shi. To mun yi maganar triangle, mun yi magana a can alama biyu, nan ma mun yi alama guda uku, dama uku zuwa biyar ne daga hannun client ɗina nake bayani a kansu, wanda wannan shi a nan haka za mu tsaya a kan nashi hannun. So dama nakan ɗauko ne daga hannun wasu in yi bayani, saboda idan ina karatun, a lokacin da nake karatun, wani gani yake kaman alaman baya bayyana ko kuma kaman babu. To shi yasa wannan abu uku zuwa biyar ɗin shirin nan shi ya ta'allaka akan abin da shi yake hannun mutum ne zan ɗauka an yi bayani a kai. Kun gane? Abu uku zuwa biyar ɗin yana magana akan wasu da na karanta a hannunsu nake ɗaukowa, sai in yi bayanin wasu alamomi da suke da shi a hannu, sai in yi karatu a kai. To na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.